Ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Ado Bayero, Zainab, ta tunatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nauyin da ya rataya a wuyansa na kawo sauƙi ga halin da 'yan Najeriya ke ciki. Zainab Bayero, wacce ke rajin tabbatar da gwamnati domin al'umma, ta bayyana cewa da yawa daga cikin 'yan ƙasar nan na cikin kuncin rayuwa. Nigerian Tribune ta wallafa cewa diyar marigayi Sarkin Kano Bayero tana wannan batu ne a taron shirin tunawa da marigayi Ado Bayero shekaru 10 da rasuwa. Ta ce ya kamata shugaban Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki dabarar haɗin kan 'yan Najeriya da yanzu ke fama da kiyayyar juna a zukatansu, yayin da take ci gaba da kallon kallo tsakanin Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da Malam Muhammad Sanusi na biyu. Diyar marigayin Sarkin Kano Ado Bayero ta ce kowa ya yi takatsantsa. New Telegram ta tattaro cewa Zainab Ado Bayero ta ce al'amura babu daɗi ko kaɗan, duk da cewa ta amince ana samun irin wannan a masarauta. A gefe guda kuma ta bayyana takaicinta, inda ta ce bai kamata 'yan siyasa su mayar da masarauta abin wasansu da hassada rikici a masarautar.